Da yau kana so ka karanci Larabci, ka iya ƙwarewa a Larabci, ba kayan aikin gabas ba ne ba, ba mu'jiza ba ce ba da za a ce sai annabawan ƙarshen zamani ne za su iya. Yau in ka ɗauki awa ɗaya kullum, awa ɗaya kullum ta Allah ka ba wa Larabci ita, a awa ɗaya ɗin nan kullum za ka yi karatun Larabci, za ka karanta wani abu da ya shafi Larabci awa ɗaya, kana gamawa a ji awa ɗayan ta ƙare, za ka haddace sababbin kalmomi, za ka haddace expressions, yadda ake yin amfani da salo irin na Larabci, ba salon Larabcin Hausa ba. Ina fatan mun gane. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To yanzu kaga idan kai shekara ɗaya ka samu awa 300 da nawa? Da 63. Yanzu tsakani da Allah, duk abin da kai awa 363 kana yin sa, shin za ka san inda ka dosa a cikinsa ko ba za ka sani ba? Za ka sani. To amma me yasa yanzu ba mu iya Larabcin ba? Kuma ana yi mu ce da daɗi. Kuɗ wata tanfis, mun kasa zama mu shirya abin mu tsara, mun kasa zama mu shirya abin mu tsara. To idan baka yi wa kanka tsari ba, to ka tsara wa kanka faɗuwa ne. Wannan ƙa'ida ce. Suna cewa, "If you fail to plan, you plan to fail." Idan ka kasa yi wa kanka tsarin da za ka yi nasara, to ka tsara wa kanka yadda za ka faɗi ne. Ina fatan mun gane. To sai shekaru su zo su wuce, sai ga babu abin da ka cimma. Ga buri ya cika maka zuciya, duk lokacin da kaga ana abin ko kana ji zaka dinga jin damuwa. Amma wallahi Allah bai hana ka ba. Ƙarshe wallahi da zaka dage, sai ga wa'incan da kake kalla ɗin suke burge ka, wallahi da ƙarshe sai ka gano ashe kai ne ma uban tafiyar. Ina fata mun gane. Shine abin da yake akwai.